Ni a Osun State, don saboda mahaifinmu ɗan kasuwa ne wanda yake yana yawace yawace na kasuwanci, wanda yake haife can ya basing a Osun State tare da mahaifinmu da kowa kusan namu dai da yawa cikin su wanda duk can aka haife su a wani gari wanda ake ce ma Iragbiji nan Osun State. So an haife ni a shekara 15 June 1966, lokacin abin da ake gaya mana ana rikicin nan na su Sardauna. Lokacin da isa shiga primary school, kasancewa shi yana canza na ƙasashen Yarba, lokacin ba su cika son sa ɗayan Hausa makaranta ba, sai ya ɗauke ni ya kawo ni wajen wani ƙanin shi a Niger State, nan Gulbin Boka. Nan yi primary school ɗina from primary 1 up to 6. Wancan na ƙara primary har mun jarabawa, har na ci a can makaranta da GTC Wushishi, har mun je can mun yi first term. Bayan wani mun yi wannan first term, sai na zo hutu. Ko da na zo hutu gida, akwai wani uncle ɗina wanda Yusuf Bala ake ce mashi, sai ya ce ina nake karatu. Ni gaya mashi, ya ce to don ba zan dawo ba, ga wasu sabbin makarantu za a buɗa na jika, ka dawo na zo nan in karatu na zai yi sauƙi. To ganin ni kuma lokacin nan ka san shi sha'ani na ƙurciya, ba kowa ka son zama boarding school ba. An ce ga inda zan riƙa kwana gida ina zuwa makaranta in dawo, sai ni ce na son ta. Shikenan aka bani admission nan Government Day Secondary School wanda ake ce ma Agwaragi yanzu, nan a garin Talatan Mafara, wanda yake mu ne first set ɗin da muka buɗa ta 1979. So bancin Allah ya kaddari na kare ta zuwa 1984, muka zauna nan, na je SCAS ne remedial. Daga SCAS na je Kad Poly, na yi wani course na irrigation engineering one year. So from there kuma sai na wuce Birnin Kebbi. Can ma muka je aka akwai wani yayanmu wanda yake yayi suna Dr. Adam Dogo, shi haɗa ni da former rector na Kebbi Polytechnic. Aka bani admission, ya ce ga wani courses sabbi wanda aka buɗa, don haka yanzu zan zaɓi guda. Lokacin ban san komai aka ce mai estate management da town planning, nake ne ya zaɓa man wanda ya zaɓa mani. Sai ya ce to bari ya ɗauka mani estate management. Alhamdulillahi muka fara, mu ne first set na estate management a Birnin Kebbi. Nan ma muka ƙare, that was October 19, I mean, yes, October 1991, 1992. So muna karewa sai muka shiga neman aiki. Don ga lokacin aiki shi sai dai muka zo da takardunka ba. Muna karewa na je nan a Director of Land and Housing na Giginya Secretariat Sokoto, ni kai application ɗina. Mun kare October, Allah ya kare zuwa December sai ga offer ta hito. Can muka fara aiki nan Ministry of Land and Survey. To daga nan dai har Allah ya kaddara an kai jihar Zamfara, muka dawo nan Zamfara. So bayan nan muna nan muna ta aiki, zuwa 1998 na ga ya dace da in je in karo ilimi. To nan ma sai na wuce Federal Polytechnic Nasarawa, shi ne ni HND dina. Alhamdulillah zuwa 2000 na kammala, ni dawo bakin aiki. Da yake ko da na kare na shekara 30, da dama ka'idar service in kai shekara 30 baka zuwa service. Sai aka ne an shi exemption certificate ɗina, sai ni ci gaba da aiki na. So muna nan ne a Allah ya kaddari muka zo muna cikin aiki. To na dai riƙa wurare da dama a office, don da yake office namu ana jujjuyawa ne, kowane department sai an kai ka kayi aiki. To duk various department ɗin da aka Ministry of Land babu inda ban zauna ni aiki ba. So daga nan sai ga wasu NGOs suka zo lokacin suna son su yi wani abu wanda ake cewa Systematic Property Registration and Titling under GEMS 3. Program ɗin is sponsored by DFID. So nan ma Allah ya taimaka muka je muka interview, na ci, aka bani state coordinator. To nan ne abin ya fara. To daga nan muka zo a wancan lokacin dai abubuwan ba samu karbuwa ba, don ba a samu aiwatar da wannan ba aikin.
So sai ya kasance suka kwashe kayansu. Wancan sun tafi su, after 1 or 2 years sai then former head of service da gida Mustapha Isa, lokacin yana revenue chairman da Board of Internal Revenue, sai ma His Excellency Abdul Yakubu sai na idea cewa ya kamata a zo a buɗe GIS, Geographic Information System, wanda yake abin nan yana da kyau, yana da alfanu, za a taimaka wa mutane, kuma yana kawo revenue ga jiha. To ta dalilin haka nan, shawarar da ya baya aka yadda aka buɗa. Sai aka nemi ire-iren mu wanda muke da idea, da yake ni dama ina da idea tare da wancan Turawan. So sai aka bani chair na technical committee wanda za su hassasa wajen. To nan dai Allah ya taimake muka zo muka yi komi, doka da everything, muka yi dokar wajen har aka kai aka sa hannu. To daga nan aka bani acting na managing director. Daga baya kuma after some months aka yi confirming ina as managing director na wajen. To ina nan wajen da har zuwa 2019 ana samun canjin gwamnati. To sai aka ga kilan da dace in zauna wajen ba, sai aka ɗauke ni daga wajen. So bayan nan na koma gida, muka zauna daidai yake. To shi sha'ani na rayuwa, an ka saba da aikin gona, na koma ta gona, ni ci gaba da al'amura na noma. So sai ga shi Allah ta kaddare ita wannan sabon gwamnati ta shigo. Tana shigowa an rantsar da His Excellency, na ganin Monday ne wanda zai, sai aka kira ni office, aka ce in zo in overseeing din wajen nan ne at acting capacity. So haka nan dai na zo na dawo, na zo na zauna. Yake alhamdulillah shi wannan gwamna yana da interest ƙwarai ga wannan waje namu. To nan ne fa aka zo aka yi ta tsare-tsaren abubuwan da za a yi. Ganin kasancewa Allah ya sa yana da dan fahimtar wajen, to shine dai yanzu dai a taƙaice just this week aka yi confirming ina as executive secretary na wajen. So a taƙaice dai kaji da kace a takaita, kaji takaitaccen tarihi na. Wannan hukuma tana da ayyuka da dama, don because ayyukanta ya shafi kusan duk al'amura na rayuwa. Amma for now abinda muka fara da shi shine a sha'ani na certificates, na ba da certificates ga wurare. Watan kamar da ka sani, can da abubuwan da ake yi analog ake yin su. To yanzu komi na duniya kuma digital. To shi ma wannan ma'aikata ta yanzu an inganta ta, ta zamo ta zamani, digital, wanda yake can da za ka ta yi ta wahalar neman certificates, wanda ni ina tabbata maka akwai mutanen da suka yi shekarar shekaru suna neman certificate, sun kashe kuɗi, amma abin ya faskara. To amma lokacin yanzu zuwan mu, a ga dokanmu ma dai abin da ta ce, in ka cika ka'idodin duk da ya kamata ka kawo na a baka certificate, kwana 60, 60 working days, ya kamata ka zo ka shi certificate kurum, da zarar ka cika ka'idodinka. To kuma haka abin ne yake. So kaga ta zo da abu wanda ba a saba da shi ba, wanda yake da wahala ake shekaru a kashe kuɗi, amma ina. To kamar kuma al'amura wanda ya danganci maybe kana da tsohon certificate kana son a yi maka sabo, ko kuma kana son change of purpose, wato in kamar wajen ka da kana wata sana'a kuma kana son ka canza ka koma da wata, don ka zo muna yi maka. Ko kuma kaya sai gida mai certificate wanda ba sunanka ba ne, in ka zo sai mu mayar da shi sunanka, ya baro daga wancan sunan. Ko kuma kana da buƙata da kai hulɗa da bankin ka wanda kake bankin, kila kana son bunƙasa kasuwancin ka ko sha'anin noman ka ko dai wani abu dai na rayuwarka, in ka je suka zo kana son su baka bashi, ta hanyar mu za mu zo mu tabbatar musu da cewa takardun gidan nan naka na ƙwarai ne, ba su da matsala, da haka su baka duk abin da suke son baka, mortgage kenan. So wannan kaɗan kenan. Sannan akwai harkar sashen ilimi, sashen lafiya, wanda ke duk nan gaba duk wani bayani wanda ake so na wannan wa'annan wurare wajen mu za a zo, don already za mu sa na'urorin mu wanda za su yi covering duk ko'ina, don akwai na'urorin da za mu sa wanda za su riƙa ba da bayanai na yawan asibitocin da akwai, condition ɗinsu, haka makarantu, primary school, secondary school, tertiary institution, duk dai kowane fanni da ka sani ba buƙata a bashi bayani game da wannan abubuwan, mu zai zo ya ba da kuɗin da ya kamata mu bashi.